أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin a watan makulli, mabuɗi wanda ake buɗe makulli da shi. Kamar wannan, mutane sun gane, kun ga wannan na gashi nan, ga nan dai kala kala makulli a mabuɗi. Abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Taɗiri, mujalladi na farko, shafi na 330, babu jimi, babu na da yake magana akan harafin jimi, yake cewa duk sanda ka ga mabuɗi a cikin mafarki, to yana nuna harkoki ne na arziki da taimako da zaka samu ta inda baka zato, da wata ƙofa ta ilimi na da Alƙur'ani da sauransu, ko kuma wani ƙofa ta gaibin Allah da zai nuna maka wani abu keɓantacce daga kai sai shi. Wani lokacin kai mu ganin mabuɗi a cikin mafarki fa arziki ne da ilimi da taimako za a samu, da kuma wasu dalilai da taimako akan maƙiya da sauransu. Mafarkin makulli gaskiya yana da fassarori da yawa, amma sun ɗauki sura da ta zo a cikin aya da ta zo a cikin Alƙur'ani cikin suratu Saffi, a aya a watan sura ta 61, aya ta 13, inda Allah yake cewa nasarar minallahi fatahun qarib. Suka fassara suka ce lallai buɗi ne mai wannan mafarkin zai samu. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.